Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin naku mai suna juyin juya hali Imam Hussein a mahangan Salafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda muke tare da babban bakonmu Shakka Yusuf Judi, kuma Allah ta'ala ya ba malam daman isowa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallonmu masu daraja, kun dai ga malam na tare da mu, kuma in ba mu manta ba, a karatun da ya gabata mun nema ga malam ya kawo mana misali menene ya ɗauki Banu Umayya wajen ƙirƙiran hadisai da kuma canza ma hadisai ingantattu ma'ana. Malam ya yi ƙoƙarin kawo mana misalai, sai kuma lokaci ya yi halin shi. To kuma insha Allah za mu nema ga malam ya ci gaba da kawo mana irin wannan misalsalai. Kakin in haɗa ku da malam, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allah, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutu. Kamar yadda na yi mana alkawali zan haɗa mu da malam, to kuma insha Allah malam na tare da mu. Akar makalla, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآله الطيب
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
فرجهم. نعم.
Malam Mustapha, a zaman da ya gabata muna magana akan abin da ya shafi dalili na farko da ya sa Banu Umayya suka ƙirƙiri hadisai ko suka yi ƙoƙarin canzawa ingantattun hadisai ma'anarsu ta haƙiƙa.
أكرمك الله. نعم. نعم. ma'ana. Na'am.
Wannan dalilin, kamar yadda muka yi ishara, shine cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahayin yuha, ya yi musu alamar tambaya, ko kuma ya yi ma wasu daga cikin shugabannin wannan gidan alamar tambaya, wanda matuƙar wannan gidan yana so ya cimma hadafin shi na canza addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma Banu Umayya ya zama su ne tarakuna a bayan ƙasa, su suke riƙe da makaman mulki.
Allahu alaihi wa alihi wa sallam. الهوى يوحى. نعم. نعم. Na'am. To alaihi wa alihi wa sallam. Madafan mulki. Na'am.
So akwai buƙatar wannan alamar tambaya da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu ya zama sun goge wannan alamar tambaya.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Mun buga misalsalai ko mun buga misalai na abubuwa guda biyu da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma wasu daga cikin manyan gida da manya daga cikin gidan Banu Umayya ɗin alamar tambaya.
Na'am. Alaihi wa sallam. Cikin wannan garka. Na'am.
Daga ciki mun kawo misalin addu'a ɗin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma Muawiya.
Na'am.
Kamar yadda ya gabata a zaman da ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana baɗinin aikin da Muawiya ya aikata ne ta hanyar wannan addu'a ɗin.
Alaihi wa alihi wa sallam.
Bari in buga misali saboda matsalabi ɗin ya zama ya ƙara fitowa.
Na'am. Ya hito. Na'am.
Ɗauki misali, wani lokaci mutum zai aikata aiki na minti 5, amma sai ya zama natijar da wannan aikin ya samar za ta iya zama shekara 5, za ta iya zama shekara 50 yadda menene wannan lokacin.
Na'am. Fiye da wannan. Na'am. Na'am.
Ɗauki misali, muƙaddara akwai hawa gida bene mai hawa 12.
Na'am.
Kawai wani mutum ya ce shi yana so ya faɗo daga hawan ƙarshe zuwa ƙasa.
Na'am.
Wala Allah za a iya samun wani bawan Allah ya ce mai malam kar ka faɗa.
Ya ce lalle malam sai na faɗa. Kawai sai wannan mutumin ya faɗo. Idan muka kalli daga hawa 12 zuwa ƙasa zai zama wani aiki ne na mintoci, amma zai iya yiwuwa ko dai wannan mutumin ya rasa rayuwar shi ko kuma ya jawo mishi wata rashin lafiya da zai yi shekaru yana jinya a kai.
yana jiya,
Amma muka kalli zahirin aikin za mu ga aiki ne
na wani lokaci takaitacce. Na'am.
Wa kazalika aikin da Muawiya yayi na ƙin karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A zahirin al'amari za mu ga kamar wani aiki ne mai sauƙi, amma baɗinin aiki ɗin shine duk mutumin da ya tsayu da irin wannan aikin, Allah subhanahu wa ta'ala zai zama ya hukunta mishi cewa ba zai kushe ba. Amma me yasa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi addu'a? Wanda a satin da ya wuce mun faɗi zaman shi rahmatan lil alamin yana hukunta yi wannan addu'ar. Shine Alkhatam yanzu wannan baɗinin ya bayyanar da shi. Me yasa Alkhatam zai bayyanar da shi? Saboda dalili guda biyu. Na farko, al'umma su san cewa saba ma umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a irin wannan shakali, tare da la'akari da muhimmin abin da ya sa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taso ya zo har gidan Muawiya yana neman shi. Manzon Allah yana so ya nuna ma al'umma ku nisanta da saba irin wannan umarnin, saboda irin wannan umarnin saba shi baɗinin shi yakan haifar da mutum ya zama
ya samu wani la'ana ko kuma irin wani
zai bayyanar da cewa zai zama ya samu addu'a ko kuma ya zama baɗinin shi shine ba zai ƙoshi ba Wanda kuma salafiyya sun yi kuskure, salafiyya wahabiyya sun yi kuskure a gurin tawili ɗin.
har abada.
Saboda idan muka ɗauka Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai kamata yi Muawiya wannan addu'ar ba. Allah subhanahu wa ta'ala fa, me yasa Allah ya karɓi addu'ar?
Na'am.
Kaga idan manzon Allah bai kamata yi ba,
to ko Allah ta'ala bai
kamata Allah ya karɓa ba. To kuma a tare da suna faɗin manzon Allah bai kamata yi ba, kuma sai Allah ya biye ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan menene?
Akan rashin daidai da
kenan da saboda haka mushkila din ba wai kawai tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne, akwai tuhuma Allah subhanahu wa ta'ala,
ƙoƙarin nasaba rashin adalci ga Allah.
Bai cancanta ba manzon Allah ya kaddara manzon Allah ya kuskure, bai cancanta ba ya mishi addu'a. Shi Allah me yasa ya karɓi addu'ar da bata cancanta ba?
Na'am.
Mushkila din shi yasa a zaman da ya gabata dan uwan da ya ishara cewa zaman manzon Allah rahama yana nuna kar ya yi addu'a, Me yasa Allah ya karɓi abin da ya saba ma rahama?
bai kamata yi mishi. Na'am.
Tarihi ya tabbatar Allah ya karɓa. Ga Allah shine Rahmanir Rahim. Idan manzon ya saba ma zaman manzon Allah rahama, shi Allah me yasa ya karɓi abin da ya saba ma zaman manzon Allah rahmatan lil alamin?
Kenan ina gane shi wannan da ya yi wannan iskalin cewa manzon Allah bai kamata ya yi wannan addu'a ba, to har Allah ta'ala bai kamata ya amsa ba.
Wallahi kafin ya je ga bayan Allah masu kallon mu akan malaman salafiya zai fara tabbata. Su da suke nuna manzon Allah ya yi mishi addu'a amma bai cancanta Shi kuma Allah ya karɓa addu'ar da menene?
bai cancanci wannan addu'an ba. Ba ta cancanci a karɓe ta
ba. A karɓa ba. Saboda haka mushkila akan mushkila ba kawai ta takaita ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne, ta hada hada
Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma wani irin hadisi ne Banu Umayya suka kirkira? A zaman da ya gabata mun buga misali, ba laifi mu ƙara karanta hadisi ɗin.
Na'am.
Suke cewa hadisi da ya zo a cikin Muslim, mun karanta shi a zaman da ya gabata, za a haska mana ibara. Yake cewa qala sami'tu Aba Huraira yaqul sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul Allahumma innama Muhammadun basharun yaghdabu kama yaghdabu al-basharu wa inni qad ittakhadhtu 'indaka ahdan lan tukhlifanihi fa ayyuma mu'minin adhaytuhu aw sababtuhu aw jaladtuhu faj'alha lahu kaffara wa qurba tuqarribuhu biha ilayka yawm al-qiyamah. Suka ce mai nakaltarwa ya ce ya ji Abu Huraira ya ce.
Na'am.
Abu Huraira yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa abin sani kawai Muhammad mutum ne kamar kowa.
Na'am.
Yana fushi kamar yadda mutane suke Wato kamar yadda mutane wani lokaci suke yin fushi, sakamakon fushin shi
Suke yin fushi, na'am. Na'am, kuma su kuma su ƙetare iyaka.
Yawa, sakamakon fushi sai ya zama sun ƙetare iyaka, sun cutar da wanda bai kamata a cutar da shi ba.
Na'am. Na'am.
Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma yakan yi irin haka.
Subhanallah.
Wani lokaci zai yi fushi, sakamakon fushi sai ya zama ya wuce iyaka, ya tsine ma wanda bai kamata ya tsine ba, ko ya yi ma wanda a muguwar addu'a wanda bai kamata a ce ya yi mashi muguwar addu'a ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahmatan lil alamin ne, sai ya ga wannan fushin da yake wuce gona da iri, kuma ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana goyon bayan irin wannan fushin na manzon Allah.
Alaihi wasallam, bari shi wancan.
Sai manzon Allah ya nemi alfarmar cewa duk lokacin da na yi fushi, na wuce gona da iri a fushina, har ya zama na cutar da wani, ko na zagi wani, ko na daki wani, ko abin da ya kama da haka, ko na cutar da shi, ko na mishi muguwar addu'a, Allah ka sa wannan addu'ar ko wannan zagin ko wannan cutarwar ya zama kafara, kuma ka yi amfani da wannan ka nema mishi kusanci a gurinka.
Na'am. Na'am, bayan tsinuwar da manzon Allah ya ma shi wannan mutum, kuma sai tsinuwan ta zamanto sanadiyan.
Yawa, sai ya zama maimakon barranta sai ya zama ta jirkita zuwa ni'ima da karama da falala a gobe kiyama ga wannan mutum.
Tofa.
Wannan zai bayyana abin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗin. Ba a samu wani annabi da aka cutar da shi ba kamar yadda aka cutar da ni.
Kamar yadda aka cutar. Na'am.
Yanzu ana so a sauke ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matsayi.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ana so a maida manzon Allah mutum mai zagi.
Na'am.
Ana so a maida mutum manzon Allah mutum mai fushi har ya wuce iyaka, ya fita control.
Na'am.
Ana so a maida manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai cutar da sahabban shi ba tare da sun cancanta ba.
Kuma a matsayinsu na sahabban shi ma.
Ana a matsayin shi na sahabban shi.
Na'am.
Amma kafin a sauke wannan karama da darajar ta manzon Allah, a maida manzon Allah fiye da ma yanda malamai bayan Allah suke zama.
Na'am. Na'am.
Wato kiman malaman bayan Allah ta wuce ta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Banda wannan akwai buƙatar ya zama an yi amfani da shi kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa wato da halshen shi za a sauke mishi menene?
Ya zamta harshen shi za a aza magana. Kima.
Kima da daraja.
Ajaban.
In ka yi magana su ce ya za mu yi? Dole ne duk abin da ya zo kan sahabi dole mu yi tawilin shi.
Na'am.
Da su je gobe kiyama Allah ya caje su sun faɗi abin da manzon Allah ya faɗi akan sahabi, sun yarda gobe kiyama Allah ya caje su akan sun sauke darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ajab.
In kai magana me yasa sahabi ya samu daraja, su ce ma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Me yasa kuke sauke darajar manzon Allah?
Na'am.
Saboda mu kare sahabi.
Saboda kare martaban sahabai.
Wannan kuma kamar yadda muka faɗi, mushkilar ba ta tsaya ga iya sauke darajar manzon Allah ba. Kaɗan ta haɗa da Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala lokaci guda.
A lokaci ɗaya mu ɗauki misalin addu'ar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma Muawiya. Sun ce Muawiya bai kamata a yi mishi addu'ar ba.
A yi mishi wannan addu'an ba.
Manzon Allah a matsayin shi na mutum ya fusata, ya wuce gona da iri. Da ya wuce gona da iri, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya karɓi addu'ar da ta gina akan asasin
Na'am. Wadda take ta wuce gona da iri. Afwan akar makalla, yanzu misali idan ya kasance manzon Allah yana irin hushi da ya wuce ka'ida kamar haka, hal ya cancanta Allah ta'ala ya zaɓe shi ya zamanto annabi ne?
Wallahi shi yasa na faɗi a zaman da ya gabata, Malam Mustapha, manzan Allah na haƙiƙani da muka yi imani da shi, ba wai manzan Allah da salafiyya wahabiyya suka ƙirƙira a ƙwaƙwalwarsu wanda a haƙiƙatan ba wani mai wannan samuwar, bayan da za a yi ya zama haka.
Na'am. Su suke da itiqadi. Na'am. Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, a dunkule a zaman da ya gabata mun buga misalin malami ɗaya daga cikin malaman salafiya, Ibn Kathir, wanda ya gwama wannan ƙirƙirarren hadisi da addu'ar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma Muawiya, ya sauke darajar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda ya ɗaga darajar Muawiya.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Kuma ya barantar da Mu'awiya. Na'am.
Ba laifi mu je malami na biyu, bari mu tafi zuwa ga Allama Albani.
Tofa.
Za a haska mana wannan hadisin, hadisi na 82, Mai unwanin La Ashba Allahu Batna, ya ce ya'ani Muawiya.
Mu'awiya.
Bayan ya tabbatar da ingancin hadisin yake cewa, za a haska muna ibararsa: وقد يستغل بعض الفرق هذا الحديث ليتخذوا منه مطعنا في معاوية، وليس فيه ما يساعدهم على ذلك، كيف وفيه أنه كان كاتب النبي صلى الله عليه وسلم.
Mhm. Mhm. Na'am.
ولذلك قال الحافظ ابن عساكر إنه أصح ما ورد في فضل معاوية.
Mhm. Na'am.
فالظاهر أن هذا الدعاء منه صلى الله عليه وسلم غير مقصود، بل هو ما جرت به عادة العرب في وصل كلامها بلادية.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
ويمكن أن يكون ذلك منه صلى الله عليه وسلم بباعث البشرية التي أفصح عنها هو نفسه عليه السلام في أحاديث كثيرة متواترة.
Na'am. To.
Allama Albani bayan ya tabbatar da cewa kada'an wannan hadisin ingantacce ne, kada'an Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma Muawiya addu'ar la ashba Allahu batna, kada Allah ya sa ya koshi, kuma tarihi ya tabbatar kada'an Muawiya bai taɓa koshi ba.
Mhm. Na'am, a zaman da ya gaban. Mhm. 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 Ko shi ba, na'am.
Allama Albani bayan ya tabbatar da ingancin hadisin yake cewa sai dai zai iya yiwuwa wasu mazhabobi, wasu makarantu su yi riko da wannan hadisin saboda ya zama abin suka ga Muawiya, cewa Muawiya a nan ya saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Ga shi Mu'awiya, na'am. Manzo Allah wasallam, na'am.
Allama Albani yake cewa sai dai wannan baya taimakon su. Muka kalli hadisin a matsayin shi na hadisi, ba zai ba su irin wannan damar da zai zama sun samu abin da za su soki Muawiya da shi ba.
Na'am. Mhm. Wani makami wanda, na'am.
Me yasa Allama Albani ya ce dalili na farko, ya za a iya zama abin suka a gurin shi alhali yana rubuta wahayi?
Mhm. Na'am, shi Mu'awiya.
Ku lura da wannan istidlali, yan uwa masu kallon mu.
Mhm, mhm.
Mujarradin Muawiya yana rubuta wahayi in ya sauko, bayan da za a yi a ce wannan saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ba abin suka ba ne.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Dan Allah dan annabi mu girmama hankalinmu.
Na'am. Saboda fakat,
Menene dangantaka tsakanin yana rubuta wahayi da an neme shi ya zo ya yi rubutun ya ce a gaya ma manzon Allah yana cin abinci?
na'am. Na'am.
Da ta'abirin Alhafiz Zahabi ya ce rubutun da ake cewa Muawiya ya yi ba wai ya daɗe ba ne kamar yadda ake ƙoƙarin nuna ma mutane.
Na'am. A nuna ma duniya.
La, ya ce wani abu ne ya sira, wani rubutu ne ɗan kaɗan ya yi. Wannan idan mun ɗauka ya yi, ba yanda suke so su nuna wani dawwamammen aiki ne ya yi ba.
Na'am. Na'am.
La, in ya rubuta wasu abubuwa ne kaɗan ya rubuta. Wasu malamai suka ce la, ba wahayi yake rubuta ba, wasiƙa yake rubutawa.
Na'am. Na'am.
So menene alaƙa tsakanin yanzu ya saba, Allama Albani ya yarda Muawiya ya saba umarnin manzon Allah, amma saboda yana rubuta wahayi ba za a kalli wannan saba wahayi, saba umarnin manzon Allah a matsayin laifi ba.
Ya saba wannan umarnin, na'am. Mhm.
Dan Allah dan annabi, akwai wani mutum mai girmama hankalin shi da zai ce waɗannan abubuwan suna da alaƙa da juna?
Na'am. Ba su da.
Rubuta wahayin shi daban, ya saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daban.
Na'am.
Menene alaƙar su?
Na'am, akramakallah, afwan. Ai ko da ni abin da na fahimta, ko da a kaddara marubucin wahayi ne, to tun da ya zo ya yi wannan aikin, to ya ɓata wancan aikin da ya yi.
Malam, bare ma a rubuta wahayi dan Allah sunan shi falala da karama. A haƙiƙani yanzu dan kana rubuta wahayi shikenan sai ka koma waliyin Allah?
Mhm. Mhm. Na'am.
Ba su da wani alaƙa.
Ba zai zama wannan shine dalili, na'am.
Ba wani dalili. Me dalilin cewa don mai rubuta wahayi bawan Allah ne?
Na'am.
Ba wani dalili.
Mhm, mhm.
So da ya zama wani lokaci sukan manta, sukan yi wurgi da hankulansu ne. Ba sa tsayawa su yi lissafi, insafi a salafanci, wahabiya ba a hankali, ba ya aiki malam.
Na'am. Ba a aiki da hankali, na'am.
Wa illa menene alakar da kana rubuta wahayi da kuma ka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Da kuma saba ma manzo. Mhm.
Kun yadda ya saba ma manzon Allah, so dan ya rubuta wahayi sun mamaza, sai yanzu saban da ya ma manzon Allah ya tashi saboda ya taba rubuta wahayi ya koma karama da daraja.
Na'am. Na'am. Kamar misali mutumin da yana sallah sai ya je sha giya.
Ya yi sata a sallah,
Hasha bani.
sai sallar shi ta hana ya zama ya yi sata.
Me ya alaka tsakanin su?
Ba alaƙa, insha.
Yake cewa wannan baya taimakon shi, wani dalili da bai kamata Allama Albani ya kafa hujja da irin shi.
Ya kawo shi, Na'am.
Cewa wai saboda yana rubuta wahayi. Ya ce saboda haka sai Alhafiz Ibn Asakir yake cewa ba wani hadisi mai ɗauke da falalar Mu'awiya mafi inganci irin wannan hadisin la ashba Allahu batn.
Wannan al'amari akwai ba da mamaki.
Saboda haka addu'ar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, wadda suka ce kuskure ne, da addu'ar da Allah ya karɓa shi ma a bisa kuskure, Maulana, sai yanzu ta tashi ta koma menene? Shi kanshi Allah yanzu ya saba ma menene? Lahul mahfuz, Maulana. Ba manzon Allah kawai ya saba ma Lahul mahfuz ba, har da Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa sallallahu alaihi wasallam.
Wannan addu'a,
Ya ce Ibnu Asakir ya ce ba wani hadisi mai bayyana falalan Muawiya irin wannan. Saboda haka wannan makarantar da take ƙoƙarin ta ɗauki wannan abin a matsayin suka ga Muawiya, la, ku sani daraja ce da karama. Allama Albani me yasa ya ce fa zahiru? Saboda zahiri wannan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masu kallon musu lura da abin da yake cewa, ghairu maqsudin. Manzon Allah ba ya yi nufin yin addu'a ba ne. Ba yana nufin wai kada Allah ya zama ya saci Muawiya ya ƙoshi ba, lala, bisa kawai ya yi fushi ne.
Fakat ai me ake cewa, kawai addu'an ta zo ne ba a yi
Yawwa, irin kawai ya bashi haushi ne, ya bashi haushi kawai, sai ya ga kai da Allah ya sa kar ka ƙoshi, sai ya tafiyar shi.
Ajab.
Yake cewa wannan balma bari wani al'ada ce ta Larabawa, manzon Allah a bisa al'adar Larabawa yayi. Allama Albani ya manta a nan, idan manzon Allah ya yi addu'a ba yana nufin ta hakko ba. Sannan ya yi amfani da al'adar Larabawa. Allah maɗaukakin sarki fa.
To fa shi kuma
Me yasa ya karɓa abin da ba da nufi aka yi ba? Me yasa Allah shi ya bi al'adar Larabawa?
Na'am. Wannan tambayoyi ne da duk wani mai hankali da ya kamata ya makan shi.
Kawai Muawiya ya yi kuskure, manzon Allah ya mishi addu'a, wassalamu alaikum, su huta malan.
Tunda
ba sa buƙatar su jefa kansu cikin mushkila akan mushkila.
Misali akar makalla, amsa wannan Muawiya ya yi kuskuren zai hutar da su.
Ya to, sun yarda hadisin ya inganta, ko su zo ta hanyar dalilan tarihi da isnadi su tabbatar kullum kisa ba ta auku ba, sannan su nema ma al'umma jawabi ingantacce wanda ya sa Muawiya in ya ci abinci baya ƙoshi. Ba sa buƙatar su sauke darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bare su jingina ma Allah abin da bai dace da sha'anin shi ba.
Ya Allah.
Allah ya damu da wata al'adar Larabawa ne, balantana ya karɓo addu'ar da aka yi ba tare da nufi ba. Allah karim. Ya ce wa yumkin wannan jawabin, wala Allah shi ma Allama Albani ya gano wannan jawabin na farko ba zai karɓu ba. Ya ce wa yumkin, Zai iya yiwuwa ya zama abin da ya sa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wannan addu'ar saboda shi mutum ne, kuma shi da kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa haka a ƙarar a cikin hadisai masu yawa mutawatirai, cewa mutum ne kamar yadda ɗan adam wani lokaci yakan yi fushi ya wuce gona da iri, haka Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake yin fushi ya wuce gona
sai kuma ya sake kawo. da iri. Na'am.
Wannan abin da Allama Albani ya faɗa, za a haska mana sunan littafin Albani Muhammad Nasiruddin, Silsilatul Ahadith Sahiha wa shay'un min fiqhiha wa fawaidha, Riyad, Maktabatul Ma'arif al-Nashr wa Tawzi, shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1995, juzi'i na 1, shafi na 165, hadisi mai namba 82. Mun karanta unwanin shi shine la ashba Allahu batna.
Kenan wanda yake son ma ya koma ya dibi ingancin ruwayan in akwai ta, to ga wurin da ya kamata ya koma ya duba.
Malam Allama Albani bayan ya tabbatar da ingancinta, ya faɗi waɗannan zantukan da ba su dace da kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ko kuma mu ce la, ya faɗi sifofi da sifofi na wani ƙagaggen annabi da suka ƙirƙira a ƙwaƙwalwarsu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce shi ba, kuma har duniya ta tashi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai halicci irin wannan annabin ba.
Amma dai ba alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Allahu alaihi wa alihi.
Kamar yadda muka faɗi, wannan kuma mushkilar ba wai ta tsaya ga sauke daraja alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne, bal ta haɗa hadda Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓi addu'a akan mutumin da bai cancanta a yi mishi addu'a ba.
Wasallam, na'am. Subhanahu wa ta'ala. Wannan addu'an ba, na'am.
Wannan a dunkule a taƙaice abin da ya shafi dalili na farko da ya sa Banu Umayya suka ƙirƙiri hadisai saboda ya zama sun goge wannan alamar tambayar.
Sun wancan alaman tambayan, na'am.
Kuma babu shakka duk wani mai girmama hankalin shi ya san cewa wannan hadisin ko da ya kai guda 1000 ko a littattafan al'umman musulmi, gwamnati tana da hannu a gurin kirkirarsa, wa illa wannan hadisin ya saba ma dalilai masu tarin yawa da cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba haka yake ba.
Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Babban dalili aya alqur'ani, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha.
Na'am. In huwa walau kunta faddan galizal qalb min hawlik khuluqin azim.
Lamfaddu wa innaka la'ala.
Na'am.
Saboda haka waɗannan hadisan ko da isnadin su ya inganta tun da sun saba ma alƙur'ani, a gurin mu ba su da kima, ba su da daraja.
Na'am. Na'am. To akar makalla, hakikanin gaskiya misalin ya hito karara. To sai dai tambayan da nake so in yi a nan shine, ko akwai wani hadisi ingantacce wanda yake nuna cewa manzon Allah a lokacin hushi da kuma yarda baya faɗin maganan da ba daidai ba?
Yawa Malam Mustapha, wannan tambaya
Tunda kun nuna su a cikin wancan hadisin sun nuna manzon Allah kawai maganan da ya faɗi shati faɗi ce saboda ran shi ya ɓaci.
yawa.
To kuma malam kun yi muhawalan ku tabbatar da cewa wannan maganan kawai cewa suka yi. To akwai hadisi ingantacce?
Yawa Malam Mustapha, bari mu ƙara ma tambayar faɗi. Wala Allah wani ya ce wannan ayar ma yantiqu anil hawa da kuke ta faɗi ai ba ta shafi wannan gurin ba.
Ana bata shahi wannan ruwa.
Akwai manzon Allah da kanshi ya faɗi ya ce mutum ne kamar kowa, me yasa kuke kawo wannan ayar ma yantiqu?
Na'am.
Sai mu ce la mushkila maulana, kar ka yi nisa.
Na'am.
Daga shi kanshi al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi fushin shi da yardar shi da rahai shi da duk wani abu da yake yi baya faɗin abin da ya saba ma waƙi'u da daidai.
Wa alaihi wa alihi wasallam. Dan shi, na'am. Daidai. Na'am.
Wannan mayan ɗiƙo anil hawa ɗin da ka ji muna faɗi ba daga aljihunmu muka fito da ita ba.
Na'am.
Lala, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na haƙiƙani wanda ya zo da alƙur'ani kuma yake bayyana alƙur'ani shi ya faɗi a fushi da yarda da raha ba na faɗin komai.
Wa alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am, sai abin da yake daidai. Na'am.
A haska mana wannan hadisi ɗin. Hadisi mai namba 6510 yake cewa an Abdullahi ibn Amr qala kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam uridu hifzahu fanahatni quraishun faqalu annaka taktubu kulla shay'in tasma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam basharun يتكلم في الغضب والرضا، فأمسكت عن الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اكتب فوالذي نفسي بيده ما خرج مني إلا حق.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yadihi. Na'am.
شك شعيب الأرناؤوط إسناده صحيح رجاله ثقات رجال الشيخين غير وليد بن عبد الله، فمن رجال أبي داود وابن ماجه وهو ثقة.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan hadisin yake cewa daga Abdullahi ibn Amr yake cewa na kasance ina rubuta duk wani abu da na ji al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi saboda in har da ci.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Kaga asali su kansu sahabbai sun fahimci cewa al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya faɗin wani abu da ba daidai ba.
Alaihi wa alihi wasallam ba daidai ba ne.
Saboda haka wannan sahabin ya zama duk wani abu da ya ji al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi yakan yi ƙoƙari ya rubuta saboda ya hardace.
Sai ya rubuta, na'am. Na'am.
Fanahatni Quraishin. Akwai wani fati a cikin Quraishawa masu faɗa da rubuta sunan manzon Allah tun manzon Allah yana raye, masu aƙidar salafiya wahabiyya cewa manzon Allah mutum ne kamar kowa. Sai suka ga yanzu bari su samar ma da wannan mutumin shakku. Sai suka zo suka ce mai, me yasa kake rubuta duk abin da ka ji manzon Allah ya faɗi? Alhali manzon Allah mutum ne kamar kowa, yakan yi fushi, yakan yarda, zai iya fushi ya wuce gona da iri ya faɗi abin da bai dace ba, zai iya yarda daɗi ya mishi yawa shi ma ya wuce gona da iri ya faɗi abin da bai dace ba. Bawan Allah ya ce fa an saktu anil kitab, sai na daina rubutawa. Wannan yana nuna waɗanda suka faɗi manyan mutane ne. Wa illa ba da a ce ba manya ba ne bayan da za a iya ɗauki magana su da kima da daraja. Maulana kaga salafiya wahabiya Maulana tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Maulana suna da iyayen gida. Sai ya ga a to me yasa wai zan karɓi zantukan waɗannan fatin Qurayshawa? Bari in je in samu Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in tambaye shi.
Saboda shi ya shiga tsaka mai wuya.
Ya shiga tsaka mai wuya.
Na'am.
Kaga manzon Allah yana raye a cikin su, sai ya ga to ga hanyar warware matsala.
To akar makalla da yake ana nuna mana.
To insha Allah malam.
Insha Allah masu kallon mu masu daraja, a dakace mu za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani jika agun manzan Allah.